قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على الرحمة المهداة ونعمة المزدى نبينا صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na shiryarwar Alƙur'ani. Daga cikin abin da za mu tattauna a cikin wannan shiryarwa na Alƙur'ani shine faɗin Allah Maɗaukaki, ihdinas siratal mustaqim. Wannan kalma ce mai girma ta ibada ta ubudiyya khalisa lillahi azza wa jal, wanda babu wani musulmi a doron ƙasa face kullum yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi tafarki miƙaƙƙiya. Wannan wato dalilinsa, wato Imamu Ibn Qayyim al-Jauziya ya rubuta Madarijis Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato a ƙarƙashin wato ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki miƙaƙƙiya. Wannan kamar yadda Allah Maɗaukaki ce inna hadhal qur'an yahdi lillati hiya aqwam, lallai wannan alƙur'ani yana shiryar da bayin Allah zuwa ga tafarkin da shine yafi daidai, shine yafi miƙewa, kuma shine yafi dacewa ga rayuwar ɗan adam duniya da lahira. Dalilin haka ne Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun. Allah ce fastamsik billadhi uhiya ilaik, kayi ruko da wannan da aka yi wahayi zuwa gare ka, shine alqur'ani. Innaka ala siratin mustaqim, lallai kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana kan tafarki miƙaƙƙe. Sai Allah ce wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik, wannan alqur'anin tunatarwa ne gare ka da kuma al'ummanka. Wa sawfa tus'alun, Allah ce da sannu za a tambaye ku, kamar yadda Allah maɗaukake ce wala nas'alanna alladhi ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin, wanda aka turo ɗan saƙo zuwa gare su za mu yi musu tambaya, su ma 'yan saƙon Allah zai musu tambaya, su ne manzannin. To kaga shi sa Allah Maɗaukaki yake cewa a ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki miƙaƙƙe, siratal ladhina an'amta alaihim, tafarkin wa'anda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba wa'anda kai fushi da su ba balle kuma batattu. Wanda Allah ya fushi da su su ne Yahudawa, batattu kuwa su ne Nasara, wanda suna bautatawa Allah akan jahilci da bata. Shi sa Imamu Jauzajani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a yake cewa kun taliban listiqama la taliban lil karamati fa inna rabbaka ya'muruka bistiqama la bil karamati. Yace ka zama mutum mai neman istiqama, ihdinas siratal mustaqim, ka daidaitu akan tafarki mai kakke. Sai ya ce la taliban lil karama, kada ka zama mutumin da ke neman karama, saboda in ka nemi karama to za ka zama wani ɗan ƙaramin boka ko kasungumin boka, sai ka nuna wa mutane kana da wani karamar da mutane ba su da shi, to ta ba kuma tsoron Allah kake da shi ba, to wannan abin zai kai ka zuwa ga shirka. Sai ya ce fa inna rabbaka ya'muruka bi istiqama, dan Allah ya umarce ka da neman daidaituwa ne, kamar yadda ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Saboda haka sai ce idan ka nema fa inna rabbaka ya'muruka bi istiqama la bil karamati, Allah yana neman ka da daidaituwa ne ba da karama ba. To dan uwa mai kallo da sauraro masu albarka, kada mu manta cewa wannan ihdinas siratal mustaqim da kowane musulmi yake yi yana karanta ta a Fatiha alal aƙalla so 17 a kowace rana. Wannan yana nuna maka girman wannan kalma.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu shirya ta addinin musulunci, shirya ta Alƙur'ani, wacce ita ce tafi kowane shirya shirya. Saboda haka Allah ya karɓa mana, ya ba mu ikon aiwatar da abin da yake daidai, kuma ya karɓa mana a matsayin ibada, ya shiryar da mu da shirya ta Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.